Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya. To, labaruka namu na wannan sati. Da farko dai sai mu fara da labarin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Kun san da cewa za a kai shi kotu a yi hukuncin ɗoke mishi immunity wanda take sawa ba za a iya kama shi ba ko kuma ba za a yi hukunta shi ba. To, ɗoke mishi wannan immunity shine da cewa an tuhume shi da cin amanan ƙasa. Kenan kuma ba zai yiwu ba a hukunta shi, dole sai an ɗauke mishi wannan ɗaga ƙafa da ake yi. To, ranar Juma'a an zamna na a yi wannan hukunci, amma mutanen shi masu kare shi wanda suka zo daga ƙasashen waje sun jaye daga wannan zama da aka yi na kotu. Abin da ya sa suka jaye, suka ce tun da su dai a ganin su wai wannan wasa da hankali ne ake a cikin wannan hukunci, kuma su dai kam ba za su zamna ba a irin wannan abun tunda babu gaskiya su a ganin su. Sai a ranar kuma babban kotu na Nijar ta ɗaga ɗaukan ƙarshen hukunci akan shi Muhammad Bazoum har zuwa ranar 14 na wannan wata kenan biiznillahi. Sai mu huce kuma da harkan pipeline, harkan diplomasiya tsakanin Nijar da Benin, wanda dai kwana biyu nan mun gani sai ƙara cakulewa take tana ɓacewa. Bayan da Benin ta kama manyan ma'aikata guda biyar na Nijar, cikinsu har akwai daraktan WAPCO West Africa ta Nijar. Nijar ta hiddo da bayani mai ƙarfi, ta ce wannan abin da Benin yake sun fara huce iyaka, tun da dai kam Patrice Talon yana yin duka bakin ƙoƙarin shi don ya tsokani Nijar, don ya sa Nijar ta tashi ta ɗauki wani ƙarari na cewa ta tada hankali tsakaninta da Nijar da Benin, wanda abun da zai ba shi Patrice Talon incin ya kirawo kenan masu gidan shi don su shigo Nijar su tada hayaniya, ko kuma dan ma ya nemi ya yaƙi Nijar ta hanyar Benin. Nijar ta ce tana ɗora ma Patrice Talon duka nauyin a saki mutanenta, kuma tana ɗora ma Patrice Talon duka lehin wani abu da zai zo na ɓacewan diplomasiya ko na ɓacewan tahiya. A cikin bayanin nan Nijar ta yi bayanin na cewa yarjejeniyan fa da aka sa na man fetur ba wai harkan dole ba ne. An yi shi ne yarjejeniya tsakanin Benin da Nijar kuma da kamfanin WAPCO ko kuma kamfanin CNPC na ƙasar China. Abu ne wanda an sa yarjejeniya, Benin ta yarda, shi kanshi Patrice Talon ya sa hannu na cewa ko mun ɓacewan tahiya bai wa Nijar ko Benin su tsaye da wannan harkar man fetur. Bayani ya ce Nijar za ta yi ƙoƙari dukka abin da take don ta kare haƙƙinta kuma don ta kare haƙƙin abokanin kasuwancinta wanda su ne China. Sannan kuma Nijar za ta je duk inda ake zuwa don ta hiddo haƙƙin mutanenta wanda aka kama su. Cikin kuma harkar man fetur, mun gani rijiya ta tace mai wadda za a gina ta a garin Dosso na Nijar. Bayan rijiya wanda akwai ta a Zinder, za a yi rijiya tace mai a Doso wanda za su ba Nijar da Sonidep mu ta Nijar ƙarhin arka tace mai, arka hiddo su mai kala-kala da duka abubuwa wanda za a hiddo su na hanyar wannan ɗanyen mai da ake hitarwa a cikin Nijar. Wannan zai ƙara ma Nijar ƙarhin na cewa zan mu riƙa sai da mai a cikin Nijar da ƙasashen maƙwabtanmu. Idan muna tune, Nijar ta yarjejeniya na saida ma ƙasar Mali man fetur. Wannan rijiya ta Doso idan an gama ta, insha Allahu za ta ƙara ma Nijar arziki kuma za ta sauƙaƙa ma su wayannan ƙasashen na maƙwabtanmu su samu su amshi mai. An ce insha Allahu za a gina ta cikin wata 18. To, muna fatan dai kam wannan abu ne na alheri da zai cika, a yi shi cikin lahiya, ba alkawali ba kawai na siyasa don a yi shi kuma a manta da shi. Sai kuma hutan sojawan Amurka daga cikin Nijar. Alhamdulillah, cikin wannan satin sojawan Amurka shikenan sun fara hita kuma sun fara tattara kayansu. Cikin sojawa 1,000 da wani abu wanda suke cikin Nijar, soji 262 har sun bar Nijar da wasu 'yan kayayyakin su tare. Wannan cikin tsarin tahiya ne wanda Nijar da Amurka suka sa hannu don Amurka ta kwashe duka kayanta da duka sojawanta daga cikin Nijar daga nan zuwa ranar 15 ga watan Septemba. A harkan kuma uranium, Lamine Zeine mun gani a ƙasan Kenya inda wata 'yar jarida ta zo ta mishi tambaya mai nauyi. Tambayar na cewa Amurka tana tuhumar Nijar da saida ma uranium ga ƙasan Iran. Firaminista Lamine Zeine ya raddi, ya ce ma 'yan jaridan nan dole su 'yan jarida su yi hankali menene suke hidawa su faɗi. Ya ce maganar uranium ga ƙasar Iran.
Sharri ne wanda Amurka ta saba yi ma ƙasashe idan tana so ta ɓata musu suna. Kuma mun gani abin da ya shafi ƙasarmu Nijar. Amurka shekara 2011, lokacin da tana so ta kai ma ƙasar Iraki yaƙi, sai da ta tuhumi Nijar wai da cewa Nijar tana saida ma Saddam Hussein uranium a ɓoye, abu wanda daga baya kowa ya gano da cewa ƙarya ne, abu ne kawai sun yi shi don su kai ma Iraki hari. Kuma shi ne ya ce sun zo sun saba yanzu suna yi, musamman ma na cewa mun kori sojawansu kuma muna neman mu samu 'yancin kanmu. Prime Minister ya ƙara bayani ya ce idan Nijar za ta saida ma ƙasar Iran uranium, ko idan Nijar za ta saida ma wata ƙasa duka wani abu na arzikinta, za a yi shi ne a buɗe, za a yi shi ne a gaban kamerori, kuma za a yi shi ne a sanar da duka duniya, tunda arzikinmu ne kuma dai haƙƙinmu ne mu saida ma wanda muka ga muna iya ƙaruwa da su. Sai kuma ƙarshen ɓacin alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Amurka. Bayan Amurka tana ta taimaka ma Ukraine na cewa ta ci yaƙi tsakaninta da ƙasar Rasha, bayan kuma Amurka da abokaninta suna kai kayayyakin yaƙi a wasu ƙasashe na kusa da Rasha. Ita ma Rasha yanzu ta ce zata mai da gurmi da abun da ake yi mata. Rasha ta ce cikin wannan satin zata aika manya-manyan jiragen ruwa na yaƙi, a cikinsu har akwai jirgi wanda zai tahi da bumabumai na nukiliyar, za su kai su su aje su a cikin ruwan ƙasan Cuba. Ƙasan Cuba kuma ƙasa ce wanda tana kusa jiki da Amurka take, kenan wannan tashi hankali ne wanda Amurka ba za ta taɓa yarda ba ya shahe ta. Wannan abu ne na ƙara musamman ma dai kan ɓacin alaƙa da ɓacin diplomasiya da kuma nuna ƙarhi na su wannan manyan ƙasashe da suke yi. Mu dai a ƙasashenmu na Afirka, tunaninmu da fatanmu shine mu ma yanzu kam ya kamata mu kula da kanmu, mu kula da tsaron ƙasarmu, mu daina jiran wani wai ya zo ya kama mana, mu kama ma kanmu da kanmu. A gurguje dai wannan su ne labarai cikin na wannan sati da ya shahi ƙasarmu Nijar. Sai gyararraki na cikin gida wanda ministrorinmu suna ta ƙoƙari suna yi na tsaron ƙasa, na gyaran noma da abinci isassu, na karatu isasshe, na samun ma isassan wutar lantarki insha Allahu, da sauran gyararraki dai wanda suke yi. Muna fatan wannan al'amura za su ta yi cikin lahiya, kuma insha Allahu cikin watanni mai zuwa ƙasanmu rayuwa za ta ƙara sauƙi. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.